Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sannu fa.
Yauwa, sai yanzu ka ga daman zuwa?
I'm sorry, ‘yan mata.
Ba wani sorry, sai da ka gama shanya ni?
Ba haka ba ne.
To ya za in gane ba haka ba ne?
To me zai sa in shanya ki? Kawai dai mu bar wannan maganan. Wai ko kin san cewa ko idan kina fushi ba wani kyau kike yi ba?
To ai kai din ne, wasu lokuta da dama zuciyata na faɗa min cewa za ka zame mini garkuwa. Ina son ka, ina ƙaunar ka, tabbas zan yi kewarka. A duk lokacin da aka ce na rasa ka. Ba na tunanin akwai wani sikeli ko ma'auni da kan iya ɗaukar nauyin so da ƙaunar da nake maka. Amma nakan ji kamar son da nake maka ya fi wanda kake min.
Shi al'amarin zuciya ko saƙo? Ai fuska ke bayyanawa. Kamar yadda tun a kallon farko ya kamata ki gane matsayinki a wurina. Ke ce masoyiyata, haske na rayuwata. Ke zana baiwa gata dan kin ɗararwa mata. Zuci ke na baiwa kyauta, ni da ke akwai fahimta. Dan kin ƙware fuskanta, soyayyar mu babu keta. Da kwalliya da ƙasaita, kika sace zuciyata. Na amince yau na zama sarki, ki zamo sarauniyata. Kyawun ki ne ya ruɗa ni da shigarki ta masarauta. Zuciya ta gasgata min tsarin ki ba mugunta. Da ke na so na zauna abadan na rayuwata. Kyauta ta zuci karɓa ki riƙe ki adana ta. Mai kwalliya da tsafta, samin ki zana huta. Zan so mu zama a tare tamkar jini da hanta. Ni zana zama bango a gare ki babu rata. Muddin akwai ni kowa ya taɓa ki zai jigata. Lamari na so da ƙaunar ki gare ni babu wauta. Matsayin ki ne sa yau da na ba samari rata. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.